Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 91 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. A hankali ta fara buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi, ta wurga shi saman ɗakin. Bankar da ke juyawa a hankali ta kurawa idanuwa kafin ta maida kanta zuwa ga tsakiyar ɗakin. Mami ce zaune riƙe da yara biyu a hannunta. Kurawa yaran idanuwa ta yi kafin ta miƙe zaune da sauri ta ce, "Mami, Allah ya sa mafarki nake, ina kika samu wata bebi kyakkyawa haka?" Girgiza kai mami ce ta ce, "Sai haƙuri Bilkisu, ba mafarki ba ne, Zaira ta tafi har an kai ta makwancinta na gaskiya." Yarinyar ta karɓa ta fashe da kukan tausayin yarinyar, tana jin santa har ranta. Bayan kwana 7 aka yi mata huɗuba da Zaira, inda dama Bilkisu ke kiranta Huda. Babu abin da yanzu ya saura tsakaninsu da Zaira face addu'a. Bilkisu ta haɗe su da Nur kamar 'yan biyu, komai tare take musu, har kalar kaya ba ta bambance musu. Sati ɗaya ta ƙara ta mayarwa su Inna Nisa da Little ta tafi makaranta. Cike da kewar mijinta, saboda yanzu daga ita sai Babu Lami a ɓangaren nata. A haka dai ta ci gaba da karatu tana kula da yaranta, su Islam nan suke mata weekend. Kowace Friday suna taya ta kula da Nur da kuma Huda. Za ka rantse da Allah mahaifa ɗaya suka zauna, kamar irin 'yan biyu ne wanda suka fito sak, idan baka sani ba da wuya ka ce iyayensu mata daban-daban ne. Nonon Bilkisu mai kyau, yaran sun yi kubul-kubul da su kamar 'ya'yan Turawa. Bayan wata 3 suka sake samun wani hutu. Lokacin twins na zama kamar yadda ɗaliban school ɗin ke kiransu, wai ba sa bambance su saboda kamar mahaifinsu da dukansu suke yi. Ita da Bilkisu da kallo ɗaya sai ta faɗa maka Nur, ta faɗa maka Huda, saboda kowa akwai abin da ba za a rasa ba a jikin shi na mahaifiyar shi. A Gombe aka sha biki yayin da Bilkisu ta ba amarya Islam Cameroon. A nan ta ƙarasa hutunta suka koma a tare. Umma Diya ita ma ta jo ne ta ci gaba da karatu yayin da Bilkisu kai aikin tunawa Umma akan Zainab kusan koyaushe, wadda da lokaci ya cika aka je aka samu ta ma mutu, ciwon kansa ya kashe ta da jimawa. Bayan shekara 2 da gudu yaran suka taho sanye da riga da wando pink mai flowers a gaba, kafafuwansu sanye da canvas pink, haka ƙananan kitso yaran da ke kansu shi ma an mishi ado da pink ɗin ribbon. A saman kayan nasu an ɗora musu wasu ƙananan graduation gown navy blue da hular wadda duk suka cire suka riƙe a hannu. Ita Bilkisu na tsaye hankalinta na kan wasu da ke rungume da juna, matar da ƙaramin ciki sai shagwaba take zuba wa baturen mijinta yana tarerayyar ta, sai kewar mijinta ta rufe ta. Ta yi missing ɗin shi ba kaɗan ba, gashi ya ce ba zai samu zuwa ba, yana da wani case na gwamnan Yola mai ci a yanzu, saboda hakan su har ya gama tenure ɗin shi yana sanata yanzu. Mami, yanda suke kwala kiran sunanta ne yasa ta juyo da idanuwanta ta ce, "A'a, ‘yan mata na kun zo?" Juyowa ta duka ta tare su, ta ware hannuwa ta rungume su. Wanda a kallo ɗaya ba za ka ce ga Huda ba ga Nur a cikinsu. Ita kanta Bilkisu ta yi kyau. Rike su ta gabaki ɗaya ta rungume su. Wani ɗan makarantarsu ne da ya zo wucewa ya ce, "Maman yan biyu, congratulation," ya miƙa wa yaran fulawa. Bai ƙarasa ba Nur da Bilkisu suka saki atishawa a tare. Murmushi ya janye. Ayan ya bayyana yana miƙa wa Nur hannu ya ce, "Taho nan yarinya ta." Juyawa ya ce wa baturen, "Mun gode," tare da juyowa ya saki murmushi yana kallon Bilkisu da ke tsaye. Mamaki ne, farin ciki ne, haushi ne, bata san wanne ne za ta ji ba. Yaran da suka haɗa baki suna ihun "Daddy." Shine ya dawo da ita daga duniyar kallon juna da suka tafi. Murmushi ya ce, "Ya haka ne na ga kin wani tsaya kina kallo na?" Sauke Nur ya ce, "To ke na gama ɗauken ki." Ya jawo Huda ita ma ya rungume ta. "To ku kalli can," ya nuna wa yaran can da hannu. Ihu Nur ta sa tana girani, ta kwasa da gudu. Zullo Huda ta fara sai da Bilkis ta sauke ta, ita ma ta kwasa da gudu. Juyawa Bilkis ta tana tura baki za ta tafi, ya hanzarin riko hannunta ya fusgo ta jikin shi inda ya mata masauki. Lumshe idanuwa ta yi a sanda kamshin shi da take mugun so da ƙauna ya kai mata ziyara hancinta.
A tare suka sauke na ajiyar zuciya na kewar juna. Shaf sun mance da wai akwai al'umma a wurin, ciki har da iyayensu. Ƙurawa fuskar ta ido yana kallanta. Dukkan alamu ya yi missing ɗinta sosai yanda ma ya manta ya ƙurawa fuskar ta idanuwa. Turo bakin nan nata wanda yake matuƙar so tana kallon shi, sai kuma ta ɗan taɓa wuyan shi ta tashi ta zame. Kallon ta yake yi na alamar kin ballo ruwa yarinya, sai kuma dukkanin suka sa dariya, kunya ta hana su kallon jama'a. Azan ne ya ce, yayi masoyan asali. Idan an gama sai a shiga daga ciki ko marasa kunya. Harara Ayan ya watsa mishi, mami da Umma suka wuce suna dariya. Abba da Abba ma wucewa suka yi ɗauke da Nur da Huda. Islam da ke tura katon cikin ta tayi murmushi. Ta ce, baby, in dai soyayya da Bilkisu ne sai dai kai ka ji kunya ka ɗauke kai, su kam kowa jikinsu. Nana da ke riƙe da little baby Amna ta ce, hubby, kaga da gaskiyar Islam, mu tafi mu ma kawai. Tafiyar suka fara, Bilkisu da Ayan na ta dariya. Mushifik da suka taho da Aisha ce, ƙyale su amini na, mu karasa, ba yanda suka iya da soyayyar da ta ginu tun kan a halicce mu, a halicci ma'abotanta. Ta rayu da ranta da ƙarfinta duk kuwa da tsawon tazarar da rashin kuma sadarwa da suka tsinci kansu. Sai dai hakan bai girgiza girman soyayyar da suke yi wa juna ba. Me za a ce ya kasance tushen zaman ku da soyayyar ku mara yankewa? Da kallo suka bi shi. Da sun yi niyyar wucewa suka tsaya suna bin su don su samu amsa. Murmushi Bilkisu ce za ta yi magana, Ayan ya ce, tabbas ƙaunar mu daga Allah ne Mushfik. Tushenta kuwa haƙuri da juriya, jigonta tsantsar kiyaye dokokin Allah da uwa uba yi wa juna uzuri. Mushfik, Azad, Adnan, soyayya ta domin Allah ba ta taɓa gushewa sai dai karuwa. In har za ku yarda kuna bautar Allah ne, kowannen ku kuwa zai yi iya ƙoƙarinsa wurin ganin ya kiyaye dokokin Allah da manzansa. Ina mai tabbatar muku shedan yayi kaɗan ya girgiza wannan soyayya. Ko ba haka ba diya? Kai ta gyaɗa cike da alfahari. Ciki sar karasa kowa na juya maganganun Ayan. Take aka fara speech, aka kira wacce tafi kowa ƙoƙari a cikin makarantar, wato Bilkisu Alhassan Yarima. Mace mai kamar maza wacce makarantar suke da tabbaci inda da irinta a ƙasa tabbas talakawa ba za su yi kuka ba. Sun taya Najeriya murna da samun wannan hazika daga cikinsu, inda aka bata mic don magana. Sai dai kuka ci karfinta sosai, take kuka gabaki ɗaya hall ɗin ya tsit. A hankali ta fara kwararowa iyayenta ta a cikin harshen Turanci. Musulman da ke wurin suka daga hannu, daga nan ta gangaro kan iyaye. Mijinta ta faɗi dimbin alkhairinsa gare ta kafin ta gangaro kan 'ya'yanta duka hudun ta musu addu'a. A hankali ta ce, farin wata na, mijina, alfahari na, a yau duk wani abu da na zama a rayuwata ta sanadin shi ne. Shine komai nawa, duk yanda zan fasalta yanda nake ƙaunar shi ba zai fasaltu ba. Wani lokacin ji nake anya soyayyar shi ba ta min yawa ba. Shin ya bani shi ya bani ƙwarin gwiwar yin karatu a duk lokacin da na so durƙushewa, shi yake tallafo ni ya maida ni ya haskaka min hanya fiye da hasken rana. Shi ya kasance farin wata na Ayan. Ina miƙa matuƙar godiya ta ga jinjina a gare ka. Ayan zai iya rantsewa bai taba jin ta ambaci sunan shi da bakinta ba in ba rana irin ta yau ba. Miƙewa ya tare da fito da hankici ya nufe ta saboda zuciyar shi ba za ta iya ci gaba da daure kukan da take yi ba. Tana kallon shi ta ce, ne maka alƙawarin zan kare ka da raina da lafiyata da rayuwata gabaki ɗaya fiye da yanda Zuhura ta kare hammanta Aliyu a sanda harsashin bindiga ya so da ƙirjin shi. Zan zame maka uwa, mata, garkuwa, jiko har abada insha Allahu a rayuwarmu. Rukota yayi yana mai share mata hawayen fuskarta da tattausan hannun shi da bai san yadda aka yi ma hankicin da ya riƙe ya faɗi ba. Ya ce, duk soyayya Hamma Aliyu ga Zura, duk ƙauna da ke tsakanin Hamra da Haisam, duk irin son da Musharraf wa Ummul Kairi da sadaukarwar shi gare ta. Ni a gani na duk soyayyar su wasa ne. Kai ta gida tana tuno irin wahalar da Nur'iman ta sha a rayuwa. A haka soyayyar ta cikin zuciyar Malabar taɓa gushewa ba sai ma karuwa. Ya ce, duk da haka dukkanin soyayyar su ga matayen shirme ne a gare ni farin wata na, saboda ko su ɗin ba za su fassara min kalmar nan da ake cewa so ba, saboda nasu wasan yara ne. Ke ɗin kin fi Iman fuskantar tsananin rayuwa, saboda haka ya dace na soki fiye da yanda Malabe ya so ta a duniyar masoya. Ke ɗin farin wata na ce kamar Daren kwana 14 zuwa 15. Murmushi ta yi tana mai gaɗa kanta, tana yadda da kalaman mijin nata. A haka ya riko hannunta suka sako daga sama. Daga nan kuma aka dunguma ga baki ɗaya aka yi gida domin ci gaba da nuna musu farin ciki. To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, masu sauraron wannan channel tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi naku da kuke tsananin ƙauna, wato Lelewal, ma'ana farin wata. Ina miƙa matuƙar godiya ga jinjina ga marubuciyar wannan littafi, wato Fatima Muhammad Gurin, bisa ƙoƙari da ta mana na wannan faɗakarwa da ke cikin wannan littafin. Da fatan Allah ya kiyaye mu da hassada, ƙyashi da kuma cin amanar 'yan uwanmu musulmai. Faɗakarwar da ke ciki kuma da fatan mun amfana da ita. Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙaro basira ga wannan 'yar uwa tamu, wato Fatima Muhammad Gurin. Kuskuren da muka yi tun daga farawa har gamawa, Allah ya yafe mana, ladan kuma Allah ya haɗa mu a ciki ga baki ɗaya. Ina miƙa godiya ta ga jinjina ga masoyan wannan channel a duk inda suke, waɗanda ba sa gajiya da yi mana comment da fatan alkhairi a koda yaushe. Ku ne ƙwarin gwiwar mu, ku ne masu ƙarfafa mana zuciya ko da yaushe ko da mun gaza. Wanda lokaci ba zai bari na faɗo sunan ku ga baki ɗaya ba, amma ku sani dukkan masu yi mani comment ina miƙa jinjina ta ga godiya a gare ku a duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Allah ya bar zumunci ya kuma saka muku da alkhairi, amin summa amin. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa alkhairin Allah ya kai muku a duk inda kuke.